Da haka abinda ake so wajen farin ciki, mai da al'amari ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da godiya ga Allah da tsayawa, kakka zalunci wani, kakka ji haushin wani, kakka ce dama ta samu yanzu ni ma bari in rama abin da ya mun aka mun. Duk wanda ya ɗauki wannan a ƙanunin rayuwarsa, an cutar da ni, yanzu dama ta same ni, bari ni ma in rama, wallahi yana ruwa, domin Allah yana kallon sa, bai gode ma Allah ba. Ni ne makaskantin jiya, ni ne ake wa dariyar jiya, ni ne ba kowa jiya ba. To wanda ya ɗaukaka ni, in na yi ƙafafa, na yi tinƙaho, na nuna ni na isa, yana da ikon nan take ya ƙara ƙasƙantar da ni. Ba inda ba wanda na isa in gayawa ko in kai kuka na, dole haka zan yi haƙuri da rayuwa. Haka kuma tsananin baƙin ciki shi kuma yana gadar da wuce gona da iri, da rashin haƙuri, da rashin yarda da ƙaddarar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Mutum ya san Allah ne ke ƙaddarawa, da ya gani wani abin da marar daɗi ya same shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina. Shikenan, in mutuwa ce, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi miqdar. In wani abu da yayi wannan ya samu lada. As-sabru inda sadamatil ula, haƙuri yayin da wannan sadamar da ka ji wannan labarin fas ya faɗo ma, sai ka koma ga Allah, to sai Allah ya cika ma ladanka, ya zama wannan baƙin cikin da ka samu ɗaukakar darajar ka ne. Wannan shine aikin salihai yayin baƙin ciki, huwa tasabbur, yin haƙuri, wa raddul amri lillahi subhana, da mai da al'amari ga Allah, wa rida bi qada'ihi wal ihtisab, da yarda da ƙaddararsa. Wannan shine salihai suke, ba zuwa za su yi ta tada hankali, za a mutu, gari zai ci wuta, za a mai da garin kamar Maiduguri, Maiduguri kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi yana ganin da wannan ne za a ji tsoro ya samu nasara. Ba haka bane ba. Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hana. Ya mata za kaza, duk abin da mutum ya yi da duk abin da ya faɗa, abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar fa shi zai tabbata. Kurinka da tsananin nuna baƙin ciki, za a mutu, za a yi menene, bai canza ƙaddara. Sai ƙaddara ta faru kuma ba a kashe ko ɗan tsako ba, domin Allah ne yake da iko, shi yake canza al'amura. Wannan kuma baya nufin cewa mutum bai yarda da ƙaddara ba don ya tafi kotu, kotun ɗaukaka ƙara ko wani abu. Wannan baya nuna ƙaddara. Na wasu mutane da yawa sai ka ji suna cewa ai ba ku yarda da Allah ba, don me kuka tafi kotu? Na yarda da Allah, na yi haƙuri a musulunci, amma a tsarin rayuwa an nuna ni ina ganin kamar akwai inda aka yi kuskure, in tafi kotu, mahkamatul isti'naf, court of appeal, ko kuma tun farko da aka kada ni in tafi kotu, ko in an kada ni a kotun in tafi wata, in an kada ni wannan bai nuna cewa ban yarda da kaddara ba. Ma'ana yadda Allah ne ya kaddara mun wannan, amma akwai wani haƙƙi da aka buɗe mun zan bi, ko a iya duba hukunci, in na bi ba wanda ya isa ya tuhume ni cewa ban yarda da kaddara ba. Haka ashe ba daidai bane mutum ya danganta mutum da ya tafi neman haƙƙinsa a Court of Appeal ko Supreme Court, ko ya kai ƙara tun farko a kotu, a danganta da cewa bai yarda da kaddara ba. Wannan baka san menene ma kaddara ba. Ɗaukan mataki, na yarda da kaddara, yanzu in wuta ta fito daga wannan, na yarda da kaddara, sai Allah ya kaddara za ta same ni. In bai kaddara ba zan same ni ba, amma wannan ba zai hana ba zan zura da gudu ba. In na ƙi zura da gudu kenan ban ma fahimci kaddarar ba. Zan fita da gudu kuma in ce kai, Allah ya kaddara dai bata same ni ba. To ashe ka yarda da kaddara, kuma zaka tafi kotu a ƙara dubawa. Inda gaske ne ka yarda a haka, ka ƙara tafiya. In ta kai ƙarshe wanda ake cewa kotun Allah ya isa, shikenan suka na yadda da mun kaddara, haka Ubangiji ya kaddara. Don haka mu sani dai ɗabi'ar Allah da ya ba wani ɗan adam face ya yi baƙin ciki ko ya farin ciki. To abin da ya dace kawai mu juya farin cikin mu zuwa godiyar Allah, mu juya baƙin cikin mu mu sanya shi zuwa haƙuri da sallama wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da neman mafita a wajen Allah. Da haka ma'abuta hankali suna kallon duk abin da yake faruwa cewa wannan ƙaddara ce ta Allah a cikin ilimin Allah. Don haka sai gadon musu yarda da din natijar da ta zo, da haƙuri, su haƙurƙuntar da rayuwarsu, sai su zama sun tabbata Sun tabbata a duk lokacin da halaye ya canza na daɗi ko na rashin daɗi, zuciyarsu a tsaye take, sun san mai musulunci ya ce su yi.